Za ka yi ƙoƙari ba da gudunmawa wajen kare martabar ƙasar ka saboda ƙasar ta amfane ka ne, ba saboda wane ba. Ballantana don wane bai yi daidai ba, kai ma ka ce ba za ka yi daidai ba. Kamar da na faɗa ɗazu, ai sadaukarwar waɗansu matasan tun lokacin da wato Najeriya take da kyau, tun lokacin da mutane ba su waye kai akan corruption ba, tun lokacin da budget ɗin Najeriya in ka haɗa gaba ɗaya a shekara baya kaiwa miliyan 1. Yanzu budget ɗin Najeriya ba ana magana akan billions ba, ana magana akan trillion. Trillion ɗin ma trillion 13 shine budget ɗin Najeriya na bara. A cikin wannan trillion 13, mu fa miliyan 200 ne. Amma mutanen nan daga cikinsu wannan kuɗin fa trillion ɗin ba wai akwai shi a ƙasa ba ne, za a je a lalubo ne a nemo. Amma in aka sai da fetur, mutane suka yi aiki, aka yi noma, aka sayar, aka yi exporting kaya, aka cire kuɗin haraji na import da export, aka tara, shine wanda Najeriya za ta yi ƙoƙari ta tatso wannan kuɗi da kuma bashi. Ta haɗa bashin ya fi yawa a ciki. Amma a haka a Najeriya za a samu mutum ɗaya cikin waɗanda suka ci moriyar lokacin ana ba da ilimi kyauta, ya yi ilimi kyauta, amma za ka ji ana tuhumar mutum ya saci naira biliyan 80. Kai ka san nawa ne biliyan 80? Naira biliyan 80. Jihohi nawa ne naira biliyan 80 zai riƙe? Naira biliyan 80, bari ka ji. Tun daga zamanin Annabi Isa ɗan Maryam zuwa yau, shekara 2000 da wani abu ko? Yau ba muna 2022 ba? Tun daga zamanin Annabi Isa a baka biliyan 80, ka rinka ɗaukan naira dubu ɗari ɗari kana kashewa a kowace rana, wallahi har yau kuɗin bai ƙare ba. Ka buga lissafi ka gani. Shekara 2022 yanzu, kullum a baka naira 100,000 ka kashe, har yau kuɗin ba zai ƙare ba. Me mutum zai saya da wannan kuɗin? Saboda haka in ka ce wai saboda ba a yi maka ba kai ma yanzu ba za ka yi ba, to waye zai yi kuma yaushe za a yi? Ina fata kuna fahimta da kyau. Wannan shine lokacin da ya fi kowane lokaci dacewa ga matasa su farfaɗo wallahi, su yi wa kansu ƙiyamun laili, su yi juyin juya hali, amma irin na intellect, ba irin na amfani da ƙarfi ba. Su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu. Matasa, a samu masu kishin ƙasa da masu kyakkyawan tarbiyya da masu kyakkyawan addini, su shiga siyasa, su shiga guraben gwamnati, amma da kyakkyawan tunanin idan Allah ya ba su dama za su gyara. Karka ce wai don Najeriya yanzu is corrupt ba zai yiwu a gyara ba. Ba wani corrupt society da ya fi jahiliya. Haka Manzon Allah sallallahu alaihi ya taso a ciki, amma yayi tunanin ni zan zama daban. Da ya zama kana da kyakkyawan zuciya, kana da kishin ƙasa, kana son ƴan uwanka, ba kanka kake so ba. Kana tunanin wato ƴaƴanka da jikokinka. In ka bari wannan abun ya ci gaba a haka, wallahi babu ranar da za a gyara. Ka yi tunanin kana fatar Allah ya sa kai ne wanda Allah zai kawo gyara a hannunka. To ko Allah bai bayar a hannunka ba, ƙoƙarin da za ka yi da wani zai yi da wani zai yi zai haɗa, sai Allah ji tausayin ku, sai kawo wani irin ka sai ya yi. Don haka karka yadda ka ce wai saboda abubuwa sun lalace mu ma bari mu shiga mu lalace. A'a, Allah maɗaukakin sarki bai yadda da wannan ba. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar.